Abdulmuttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdulmuttalib daga kansa tarihin manzon Allah ta fara fita. Tarihi ba wai na haihuwan annabi ba, cewa wani abu zai faru a duniya. Asalin sunan shi Abdulmuttalib kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, asalin sunansa Shaibatul Hamdi. Sunansa ba Abdulmuttalib ba ne, Shaibatul Hamdi sunansa. Shi wannan Abdulmuttalib kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Shaibatul Hamdi, akwai kawunsa ko babansa ɗan uwan mahaifinsa. Shi Abdulmuttalib ɗin yana ƙarami yakan ɗauke shi, shi kawun nasa yakan ɗauki Abdulmuttalib sai yana yawo da shi akan raƙumi, wani lokaci kuma akan doki, wani lokaci akan jaki. To idan mutane suka gan shi sai su ce masa, wannan yaron naka fa mene sunan shi? Sai ce ai Abdi, Abdi suna bawana ne. Shi kuma babban nasa sunansa Muttalib. Daga wurin da ya samu Abdulmuttalib, amma ba shi ne sunansa ba, sunansa Shaibatul Hamdi ne. To wannan Shaibatul Hamdi yana da wasu ayoyi da Allah ya ije a wurinsa. Yana da wato yara lokacin da ya zama shugaba daga cikin shugabannin Qurayshawa, shi wannan Shaibatul Hamdi sai ya so ya gyara yadda Ka'aba take bayan wato ta canza akan asalin asasin da Annabi Ismail da Annabi Ibrahim suka kafa shi. Tufa ne ya zo ya canza shi. Duk bayan wannan lokacin sai ya so ya gyara Ka'aba. Sai mutanen Makka suka tsaye suka ce ba za su yarda ya taɓi Ka'aba ba. Abin da ya masa ciwo, gashi shine babba amma baya da hukunci. Kaga ya zama wato je kana yi ka kenan. To wannan abin sai ya masa ciwo, sai ya yi alkawari da Allah, ya ce ya Allah, shi alal haƙiƙa bai karɓi musulunci ba, ba a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta yana raye ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da suka hana shi taɓa Ka'aba, sai ya yi ma Allah alƙawari, ya ce ya Allah, na yi maka alƙawari idan ka azurta ni da ƴaƴaye mazaje guda 10 ƙarfafa, na yi maka alƙawari zan ɗauki guda ɗaya a cikinsu in yanka don farin cikin abin da kai mini. Bayan wannan alƙawari ba, yana kan tafiyar rayuwa, an haihu yau, an haihu gobe, an haihu jibi, an haihu gata, ana nan tafiya tana nan har Allah ya bashi ‘'ya'ya guda 10. ‘Ya'yan nan guda 10, ƙarami a cikinsu shine Sayyiduna Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya so ya cika ma Allah alƙawari, abin bai yiwu ba, ya dame shi, wa zai yanka a cikin ‘ya'yansa? Gashi ya yi ma Allah alƙawarin zai yanka guda ɗaya bayan hadiyya idan Allah ya bashi ‘ya'yaye guda 10. Yana kan wannan damuwa sai ya ɗauki wato a ƙa'ida to ya kamata ya yanka wanda ya zo a ƙarshe da shi ne, wato na ƙarshen kuma shi ne annabi, shi ne Sayyiduna Abdullahi. Sai ya ce to shi zai yanka, amma abin sai ya dame shi, da ya so ya yanka shi, ya ɗauke shi ya tafi da shi wajen gunkinsu da suke bakace su yanka abin yankawansu. Sai mutanen Makka Ƙuraishawa da sauran ‘yan uwan shi Abdullahi suka ce, baba, ka dai dubi wanda za ka yanka, ba za mu yadda ka yanka wannan yaron ba, domin dukkansu Allah ya jarabce su da son shi. Abin da dame shi sai ya ce to yanzu abin da za a yi, bari mu samu mafita. Sai ya ɗauke shi ya je da shi har ƙasan Yemen wajen wani gunki nasu. Wasu suka ce a garin Makka ne. Ya je wajen wani gunki nasu, ya yi abubuwan da zai yi irin nasu na wannan lokacin. Da ya je ya yi ƙoƙari, yana so, wasu suka ce a wajen wani mai dokantaka ya tafi, yana so ga bakacin da ya yi ma Allah, amma ga wanda ya kama cikin ‘ya'yansa kuma shi baya so yanka shi. Yanzu menene mafita? Sai ya ce to mafita abin da ya fi, ka je ka sa shi wannan yaro Abdullahi da kake so ka yanka, ka yi ƙuri'a tsakanin shi da raƙumi. In ya kama raƙumi to ka tsira, sai ka yanka raƙumi a maimakon ɗanka. In bai kama raƙumi ba ya kama shi, sai ka yanka shi.
Sai ce to idan ya kama shi ba wani mafita, shi kenan sai in yanka shi. Sai ce to tun da raƙumi ɗaya za ka fara, ka je kai ta ƙarawa har zuwa lokacin da za ka ga ƙila ya kama raƙumin. Ina fata mana ji. Ana nan da ya zo yin ƙuri'a tsakanin raƙumi da Abdullahi guda ɗaya, sai bai kama Abdullahi, bai kama raƙumi, ya kama, bai kama raƙumi ba, sai ya kama Abdullahi. Sai ya ƙara raƙumi guda 10, ya ce yanzu ba zai yi biyu ba, bari ya sa raƙumi 10. Da ya sa raƙumi 10 ya yi ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙumi 10, ƙuri'a ya sake kama Abdullahi. Abin ya dame shi, sai ya cira daga raƙumi 10 kai tsaye sai raƙumi 100. Da ya kai raƙumi 100 sai ya ce to ya yi ƙuri'a. Da ya yi ƙuri'a sai ya sake kama Abdullahi, bai kama raƙumi 100 ba. Hankalin kowa ya tashi domin dukiyarsu zai ƙare. Sai ya ce kai yayi ba ka ce ko raƙumi 1000 ne. Da ya sa raƙumi 1000 ya yi ƙuri'a da Abdullahi, sai ƙuri'a ya kama raƙumi guda 1000. Raƙumi ɗaya ya kasa fansa Abdullahi, ya kasa, raƙumi 10 sun kasa fansa Abdullahi, 100 sun kasa fansa Abdullahi, sai raƙumi 1000 su ne suka iya fansa Abdullahi. To raƙumin dubun ma hikiman Allah ne a ciki. Ai ba abin da zai iya fansa, fansan ba na Abdullahi ba ne, na Ibnu Abdullahi ne. Fansan ba na Abdullahi ba ne, na Ibnu Abdullahi ne. Wannan kuma wata hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Da aka zo aka yanka raƙumi guda 10, aka bar Abdullahi. Abdullahi ya kai inda ya kai, har mahaifinsa ya aura masa wato Nana Amina, inda ta mahaifinsa ya sadu da ita ta samu cikinsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Abdulmuttalib yana da wani aya, har da yake addinin musulunci bai zo a lokacin ba, kuma addinin musulunci bai ma'ana ba a bashi annabta ba, kuma addinin Annabi Isa wannan lokacin babu shi. Sannan suna nan dai suna wasu irin bauta na gumaka, amma zuciyarsu baya so. Shi yana cikinsu. An ce shi ne mutum na farko kafin addinin musulunci. Lokacin da ya samu shugabancin Ƙuraishawa, sai ya haramta yin ɗawafi a Ka'aba tsirara. Shi ya fara wannan, shi Abdulmuttalib shi ya fara haramta.